E tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam dan Allah a fassara min wannan ayar. Sai bismillah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Innaman nasiyu ziyadatun fil kufri yadillu bihi alladhina kafaru ko yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwati'u iddata ma harama Allah fayuhillu ma harama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. To ko shakka babu wannan aya tana cikin suratul Tauba, kuma kamar yadda ɗan uwa ya kawo duk da yayi bismillah, wanda a wajen waɗansu malaman tafsiri ko malaman ulumul Qur'an suna ganin ana iya yin bismillah a farkon izu, duk da ita ɗin ma ba farkon izu ba ce. Ina tunanin izu a wata riwayar, izu ba a wata riwayar ba. Tana ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu inna kasiran min al-ahbari wa ruhban. To akwai dai malaman da suke ganin ana iya yin bismillah a duk farkon izu, akwai malaman da suke ganin ba a yin bismillah a farkon izu sai a farkon sura. Innaman nasiyu ko innaman nasi'u duk an karanta, ko da ya'un ko da alhamza, nasiyu ko nasi'u. Ubangiji ya ce lallai ƙwange a wajen lissafin wata shine annasi'u, ƙwange a wajen lissafin wata. Wani watan a ce kwanansa 28, kaga an ƙwange masa ko kwana ɗaya ko biyu. Wani watan a ce kwanansa 31, kaga an ƙwangi na wani shi an ƙara masa. To yin wannan wakacika tashin wajen lissafin wata, Ubangiji ya ce ziyadatun fil kufri, ƙari ne cikin ayyukan kafirci, ɗabi'a ce ta kafirai kuma su suka zo da shi. Asalin wata ko dai 29 ne ko 30, ba 28 ba 31. To da haka Allah ya ce yadillu bihi allazina kafaru ko yudallu a wata ƙira'ar bihi allazina kafaru. Ta wannan hanyar kafirai sukan ɓata, su ɓacewa lokutan ibada ko a ɓatar da su wajen lissafin lokutan ibada. Domin matuƙar aka ɗauki wannan tsari na lissafin kalandar arna, to za a rinka saɓawa ayyukan ibada da yawa. Wata rana Zulhajji, a madadin a yi aikin hajji a goman farko zai koma ana yin su ba a nan ba. A madadin a yi tsayuwar Arfa a 9 ga wata zai zama ba a ranar 9 ga wata ba, in dai da kalandar bature za a yi lissafi. Wata rana a madadin a ɗauki azumin watan Ramadana a farkon wata, wata ran sai watan ya kai wajen kwana 5 ba a ɗau azumi ba. Saboda in dai irin wannan lissafin ne na ƙwange, ai gaba ai baya, to za a yi ta rikitar da mutane da wannan. To shine Allah yake fasa ƙwai, yake faɗar abin da zai faru sakamakon haka don musulmi su kiyaye. Da haka Ubangiji ya ce yuhillunahu aman, za ku samu a wasu shekarar watanni masu alfarma a lissafin kalandar bature za su kewayo, amma a ce ba su kewayo ba. Sai ya zama abin da aka haramta mutane su yi a wannan watannin suna yi, tunda suna jin lokacin bai ba. Wa yuharrimunahu aman, amma a wata shekarar kuma sai su ce lokacin yayi. To kaga dai wannan rikici da rikita-rikita ta lissafin wata kenan. Ubangiji ya ce suna yin haka ne kuma da gangan ba dan ba su sani ba. Li wati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Da gangan ne dan su dace da lokutan da Allah ya ce masu alfarma ne, su kuma su keta alfarmarsu. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce zuyyina lahum su'u a'malihim, an ƙawata musu miyagun ayyukansu. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, Allah kuma baya shiryar da kafirai matuƙar ba su tuba ba. A takaicen takaicewa abin da wannan yake nunawa, kada musulmi ya dogara da lissafin kalandar Turawa, musamman akan abin da ya shafi addini. Ka ce wai da kalandar bature zaka gane watan Ramadan, da kalandar bature zaka gane watan Zulhajji, watan Zulqa'ada.
Da kalandar bature za ka rinka gane wata ya kama ko wata bai kama ba da sunan lokacin da za ka yi aikin addini, to matuƙar za ka ɗora hukunci akan wannan akwai ɓarna. Hatta zakka, idan mutum zai ba da zakka, kada ya lissafi da kalandar bature, saboda wani lokaci zakkarka za ta lokacinta zai yi, amma kalanda za ta nuna maka lokacin bai ba, saboda ita kalanda ce ta 'yan ƙwange, lissafinta yana ci, wata yana shiga wata. To amma kalanda ta musulunci lissafinta babu ƙwange, wata baya shiga cikin wata. Da ita ake sanin tsantsan lokutan da Allah subhanahu wata'ala yake so a yi masa bauta, na lokutan da ya ware don a yi masa bauta ɗin a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Da haka in ba larura ba da tilas, ba ruwan musulmi da kalandar bature. Lakum dinukum waliya din. Su yi tasu kalandar, mu ma muna da tamu. To amma saboda sun riga sun mana shigar sassafe, wani yanzu in ka tarke shi musulmi ne, ya kawo maka watannin musulunci guda 12 ba zai iya kawo maka su ba. Amma na baturen cikin sauƙi sai ka ga ya kawo maka su. Kuma asali da na musuluncin ake lissafi, amma sharri ne da makircin bature da ya zo sai ciccire lissafin kalandar musulunci sai ya mayar da nasa a wajen. Da duk wani abu da ake a ƙasar Hausa lissafi ake yi da watannin musulunci, ko an kira su da sunansu ko an kira su da suna na gargajiya, watan ƙaramin sallah, watan bawa, watan kaza, duk zaka ji iyayenmu suna lissafi da su. Saba'a wata, watan kaza, cika ciki, ko duk ana yi ne da kalandar musulunci. Amma bature ya zo ya mana dabara a makarantun boko sai ciccire kalandar musulunci sai ya sa nasa. To kuma yara daga nan suke fara sanin abubuwa, sai ya zama yanzu a madadin su fara sanin Almuharram, Safar, Rabi'in al-awwal, Rabi'in al-thani har ƙarshe, sai suka fara sanin January, February har izuwa ƙarshe. To abin da kawai ya rage shine iyaye sai su iya ƙoƙari su ga koda za a koyar da na baturen, to na musuluncin ma ya zama ba a manta da shi ba kwata-kwata, sai ya zama an samu biyu biyu kuma ta fi ɗaya. Kuma a sani shi na baturen kawai an sani ne don zamani, amma ba don wata ibada ba. Domin in dai ka ce da shi za ka bibiyi ibada, to za ka yi ta kwana a ciki, Allah ya kiyaye. Amma abin da zai baka mamaki yau, yadda muke ba wa waɗannan watannin na bature mahimmanci, na musulunci ma ba ma ba su haka. Yanzu jiya nake ganin wani rahoto na BBC gab da zan kwanta bacci, wai mutane sun taru a wani gari daga cikin garuruwa, ko Abuja ne ko ina ne, wai jira ake sakan kani su cika 12 ta yi, wai an shiga sabuwar shekara. Ai ta hayaniya, ana buga knockout, ana harbe-harbe, ana hayaniya, ana ihu, ana fasa balan-balan da ruwa, yadda ka san dai Turawa. Wannan sakarci ne. Shekarunka suna tafiya kana murna, abin da ka zauna, abin ka zauna kai kuka. Ba dole ba ne kuma shekara mai zuwa kana nan. Ma'ana kana murna ka kusa ka bar duniya, kuma zai yi haka? Ai ɗan nan ba zai yi haka ba. Amma sakarci ne. Lokacin duk da kwanaki suke tafiya, kuka ya kamata ka rinka yi da takaici. Ka fi kusa tafiya, kwalitinka yana ta raguwa, ba ka ganewa. Da haka dai ba koyarwa ce ta magabata ba murna don shekara ta shigo ba. A taɓa samun annabi ya yi murna don shekara ta shigo ba. Ba a taɓa samun sahabbansa sun yi murna don shekara ta shigo ba, ko ta musulunci ko ta arna. Duka ba koyarwa addini ba ce. Allah ya sa mu gani. Takarda ta gaba, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan Allah malam, ya halatta matar aure ta yi, ya sunan abin na abin mudan yake, wai isangas ko me sangas sunan wai kitso ne? To ai ni ban san shi ba, ya ake yi? Ku kwatanta mun. Roba ce ake sawa aka? In roba ce babu laifi. Gashi da gashi shine ba a haɗawa, amma roba da gashi ana haɗawa. An gane ko? Da hadisan da suka ce Allah ya tsinewa mai sadar da gashi da gashi, suka ce ba su ce mai sadar da roba da gashi ba, ba su ce mai sadar da ulu da gashi ba, gashi da gashi. Wannan shine ba a yi, wannan shine ba a yi. Duk da waɗansu malamai suna ganin inda izinin miji mata tana iya yi. Wasu malaman suna ganin in abin da ya sa a shari'a ta hana saboda kada a cuci wani, abin da su kansu matan suke cewa a cuci maza. Kuma shi daman gashi shi yake sajewa da gashi.
Amma roba in dai kana da wayo, duk yadda ka ganta ai za ka gane ta, ko ba haka ba? Ulu duk yadda ya tum ai sai ka gane shi. Amma gashi da shi za a cuce ka, sai a haɗa shi da gashi sai ka ɗauka duk san makal, amma nan kwa da bambanci. Da haka malamai suka ce tunda tsoron ha'inci ne ya sa kar a yi, to in matarka ce daman ka san tsawon gashinta sai ta je ta yi don ta yi kwalliya, suka ce wannan babu ha'inci a ciki, babu a cuci maza a ciki, wannan keke da keke ce, ko ba haka ba? Akwai malaman da suke da wannan fatawar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Kuma da kuka bambance kuka ce matar aure, to ai wanda yake na haramun ɗin waɗanda ba matan aure ba ya fi zama ma haramun a kansu, tunda akwai fatawar da ta ce matan aure su suna iya yi. Ka san Bahaushe yana da wani kuskure, yana ɗauka cewa hatta mace wai sai ta yi aure ne wasu abubuwa na shari'a suke hawa kanta. Yanzu kamar lullubi, sa hijabi, sai a rinka ganin ai na matan aure ne. A'a, na baligai ne, ba na matan aure ba kaɗai. Shine zaka ga yanzu idan mata suka taho a jere, wai duk wacce kaga mayafinta a kafaɗa, to wai signing ne na cewa ita for sale ce. To ba gwanda ki ɗauki wannan tambarin na masu mota ki manna a jikinki ba, a san da gaske for sale ɗin ce. Amma Allah ya rufa miki asiri, kin tona wa kanki. Me ne wani sai kin sauke ɗan kwali daga ka? Yanzu duk wanda ya ganki ya san cewa ta siyarwa ce kamar motar can. Bai kamata ba gaskiya. Da haka hijabi ba sai mata aure ba, duk balagaggiyar mace wajibi ne ta sa hijabi. Attachment, haɗa gashi da gashi, ko ma wace ce haramun ce, in banda wa'yancan malamai da suka yi fatawar cewa banda mata aure. To amma sauran abubuwa da aka hana wannan hadda mata aure, kamar gyaran gira haramun ne wannan, kamar bille ko zane, ko mu ce tatu da yaren zamani, ko kalangu ko da yaren mutanen da, ko tsuguna ka ci doya, irin wannan ɗan billen da ake wa mata haka, ko gyaran haƙori da feƙe shi don a yi wushirya, wannan da haramun ne, ko mata aure ta yi ko wacce ba mata aure ba, da wacce ta yi da wacce aka yi mata, manzo Allah ya ce duk tsinannu ne. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, satin da ya wuce ka ce za a iya yin kiɗa don murnar biki, ko in ƙara ma wani? Za a iya yin kiɗa ranar idi, ana kiɗa ranar idi. Mazala a gidansa ya zo ya tarar da wasu yara mata biyu suna yin kiɗa irin na al'ada a ɗakin Nana Aisha suna waƙa. Da annabi ya zo ya gansu bai hana su ba, sai ya kwanta, amma sai ya juya kai baya kallon su. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Sai ga sayyidina Abubakar ya zo zai wa manzo Allah barka da sallah. Yana shigowa sai ya tarar da yara suna kiɗa a gidan annabi. Sai Abubakar ya zabure su ya ce shaitanun fi baiti rasulillah, mizmaru shaitan fi baiti, molan shaiɗan a gidan annabi, muryar shaiɗan a gidan annabi. To bari ku ga, a madadin annabi ya yi murna an kore su, sai ya ce a ƙyale su, ƙyale su Abubakar, kowace al'umma tana da ranar idi, mu ma yau ranar idin mu ne. Haka ya nuna ranar idi ana me? Ana kiɗa. A biki ana kiɗa, sannan a wajen yaƙi ana kiɗa. A wajen yaƙi ma ana kiɗa. Sannan a dawowar matafiyi daga tafiya ana tararsa da kiɗa. Duk waɗannan hadisai sun inganta da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi masa haka. Dala albadaru alaina, wanda mutanen Makka suka tari annabi da ita. Abinda malamai suka yi saɓani akai shine ba a hijira aka yi masa ba, a dawowa daga Tabuka aka yi masa. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya tabbatar a cikin littafin Zadul Ma'ad. Hadisin dala albadaru alaina da mutanen Makka suka fito suna kaɗa mandiri suna wa annabi waƙa, ba a hijira suka yi masa ba, a dawowa daga Tabuka aka yi masa. Da haka sai ya tabbata kenan in matafiya ya tafiya ya dawo ana tarasa da me? Kiɗa. Wannan duk ya tabbata a cikin musulunci. Ko malamai da suke cewa kiɗa haramun ne da nasosi suna nufin in ba a waɗannan wajajen ba, in ba a waɗannan wajajen ba haka kawai.
Ka shekara lafiya kai ta shan kiɗanka, to wannan shine haramun, domin zai shagaltar da kai daga ambatan Allah, zai kashe maka zuciya, yana haifar da munafurci a zuciya. To amma irin waɗannan wajajen babu laifi. An gane ko? Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'lilun nikaha wadribu alaihi biduffi, ku shelanta aure kuma ku kada ganga. Ku shelanta aure kuma ku kada ganga. Da haka a biki babu laifi, ana iya yin kiɗa. To amma idan mun ce ana iya yin kiɗa, muna nufin DJ? Ba wai DJ irin wannan na fitsara ba, maza su zo suna rawa a gaban mata da sassaɓaɓɓen wando, ba wannan ake nufi ba. Ko mata su zo da kayan tsaraici. Duk lokacin da za a yi magana ta ilimi, to a tsaya a kalle ta da ilimi, a tsefe ta. Ko a da da mata suke yin kiɗa, ijunansu suke yi, ba wani gaddi baligi ya shiga tsakaninsu ba. Mata su yi kiɗa ga 'yan uwansu mata, mata in suna so su yi rawa su taka a gaban 'yan uwansu mata. Shi yasa a ƙasar Hausa akwai al'adar kiɗan shantu a wajen biki da kiɗan ƙwarya a wajen biki. Kaga mata ke wa mata, amma ba gardawan maza suna gaban matan mutane suna kiɗa suna kallon karairaya su ba, su kuma matan fitsararru suna rawa a gaban mazan da ba nasu ba. Ba wannan ake nufi ba. Sannan in an ce ana kiɗa, kar ka fassara da kiɗan garinku na ana kiran sallah suna kiɗa. Ya za a zamanin Annabi sahabbai suna kiɗa ana kiran sallah? Ba zai yi ba. Ba wannan ake nufi ba. Da yawa shi mutum zaka samu yana da wata kalfiya, background, wani tunani a kwakwalwarsa. To duk lokacin da ake fassara masa nasosin shari'a, abin da kwakwalwarsa take bashi kamar irin nagarinsu. Na sha gaya muku wannan dan ku fahimta. Yanzu Bahaushe yana cewa Allah ya kai mu lahira mu ɗau garan na Fadima. To kaga fassara al'adar Hausa yake da nasi. Ya za a ɗau wata gara? Bahaushe ya ce? Ko Hausawan yanzu kowa ke gara? Ba kowa ba ne. Ko a zo a ce mai yaƙin Tabuka ya ce wai ana naɗa wa Sayyidina Ali ɗamara, gashin jikinsa ya tattashi yana ta yanka yara, wai sai da wata tsohuwa ta zo ta ce ina bin ka bashin kuka. Bahaushe ne? Ɗan Haɗeja ne? Gidan Hausawa ma yanzu ba da yawa an daina shan kuka ba. To kaga wannan wata kalfiya ce da muke da ita. Yanzu idan aka zo aka ce maka Annabi ya ci gurasa, ai akwai hadisan gurasa, sai ya ɗauka ta Jakara. Gurasa ta Jakara? Annabi a Kano yake? To da yawan mutane suna fassara wasu abubuwa ne da yadda ake a garinsu. Yanzu wani da an ce Annabi akwai kiɗa a musulunci, abin da zai ɗauko kiɗa na 'yan wasan kwaikwayo, kiɗa na irin su ɗan ƙwairo, kiɗa na 'yan DJ. A'a, ba irin wannan ba, wannan naku ne na Hausawa, ko kuma sai maguzawan cikin ku suke. Masu hankali suna wannan ne? A zo a tayan ma da hankali kuma ka ba da kuɗi. Ta Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rama, na je yana fatawa, ya ce ai duk lokacin da kaga ana yi wa mutum roƙo yana ba da kuɗi, maroƙin ya fi shi hankali. Ai maroƙin ya fi ka hankali, saboda shi samu yake, kai kuma raguwa kake. To duk wanda ya sanya samu kai ka ragu, ai ya fi ka hankali. To da haka ya kamata mu fahimta. Duk da na sa a 'yan kwanakin nan akwai maganganu irin waɗannan da suka tada ƙura a garin Kano, amma dai wa bi hazal qadari kifaya. Duk abin da ya kamata a yi an yi, ba wata maganar kuma a sake dawo da hannun agogo baya. Annabi mu fahimta cewa a shari'ar musulunci akwai wajajen da addini ya halatta wa mutane su sake su wala. Mas'ala ce wacce malamai shekaru sama da 1000 sun tattauna a kanta. An tada jijiyar wuya, an tada ƙura ta ilimi a kanta jiya da yau. Amma 'yan littattafai na ƙarshe-ƙarshen zamani wanda in ɗalibi yana so ya duba, ka nemi littafin Taharimu Alati Tarb na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, risala ce. Duk abin da ya shafi waƙa sai da ya kawo ya fayyace ta, mecece ma waƙar. Sannan waƙa a wajen Larabawa suna ta tara iri-iri ce. Ko mu a Hausa in ka ce waƙa, akwai ta 'yan asharalle masu kiɗa da jarka, akwai ta 'yan ƙoroso, ita ma waƙa ce da kiɗa ko? Akwai gina, akwai shi'ir, akwai waƙar da ba a yi mata kiɗa, akwai kuma waƙar da ake mata kiɗa, akwai waƙar da asali da kiɗa aka yi ta, akwai waƙar da da kiɗan ce amma aka zo aka raba, duk ana yi, ko ba haka ba? To da haka duk kuma waɗannan maganganu akwai su a cikin nassi. Akwai maganganun gina, akwai maganganun shi'ir, akwai maganganun sama, akwai maganganun istima. Sahabi ya zo wucewa, wani ɗan DJ ya kunna kiɗa ya wuce, ba zai zama hujja cewa sahabi ya ji waƙa ba, ko ba haka ba? Akwai abin da zaka wuce ma ya toshe ma kunne, Allah Allah kake ka bar wajen.
Domin cikin malaman da suke haɗa halatta jin waƙa suka ce Abdullahi dan Umar ya taɓa wucewa ana DJ. Sahabban Annabi sallallahu alaihi da yawa sun wuce a garuruwa sun ga ana kiɗa. To amma sun tsaya sun ji? Da ya kamata ka gane a larabci akwai ji akwai sauraro. Wanda ya saurara wannan hujja ce. Amma wanda ya wuce ya ji ana yi, to ai ba shi yasa ba. Ko kai yanzu da ka wuce a garinku kaga ana kiɗa baka tsaya ba, sai aka fa hujja da ka ji waƙa, kai ka sa a yi? Da bambanci da wanda ya siyo kasa ɗin ya kunna a rediyo ya danna, shi wannan so yake ya ji. Amma kai ku wucewa kai ba dan kana so ba, ba da shirin ka ba, ba da komai ba. To sannan Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya yi littafi mai suna Fiqhul Gina wal Musiqa. Littafi ne wanda ya yi shi galibi a Turai, Ingila ko Amerika ko makamancin haka. Kuma akwai littafinsa Al-Halal wal Haram wanda a ciki yayi magana akan waƙa, wanda wannan ne ma ya tada ƙurar faɗa ta ilimi tsakaninsa da Albani. Albani yayi wancan littafin. Kamar yadda tun a baya can Ibn Hazm al-Andalusi yana daga cikin malaman da suke ganin halaccin jin waƙa da kiɗa ba laifi ba ne. To kuma malamai a wancan zamanin su ma ba su ƙyale shi ba, sun yi maganganu kamar da yau yadda take faruwa a Kano. Kuma shi alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halal a bayyane yake, haram a bayyane yake. Da hankalinka da tunaninka da an faɗi magana zaka iya gane ta daidai, zaka iya gane wacce ba ta daidai ba insha Allah. To da ka duk da haramcin da aka yi wa kiɗa da haramcin da aka yi wa kayan kiɗa, to amma akwai lokutan da shari'a ta halatta a iya yi, kamar irin waɗancan lokuta da na yi ishara zuwa gare su. Duk da ban ƙarasa tambayar tasa ba, amma dai ya ce wai a satin can da ya wuce ka ce za a iya yin kiɗa da murnar biki. To malam, na ji kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa sautin kiɗa a lokacin da ni'ima ta samu. To ai ni'ima suna ta tara, baka tantance mana wace ni'ima ba. Ni'ima ta aure? Ni'ima ta aure ni'ima ce, amma ba ta daga cikin wacce manzo Allah ya ce kar a yi kiɗa a cikin ta, bal ma shi ya ce a yi. In Allah ya sa ban manta ba, mako mai zuwa na zo da littattafai in karanta maka, ba ma littafi ɗaya ba. To haka nan kuma ta ranar Idi, ga sunan hadisai a cikin Sahih Bukhari. Ranar Idi an yi kiɗa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Abubakar ya zo zai hana, manzo Allah ya ce a kar ka hana su. Kowace al'umma tana da ranar Idi. Kalmar Idi tana nufin shaƙatawa. Da aka yi cewa haza iduna, mu ma wannan idin mu ne, da haka ba su su yi kiɗansu. Ya ce to da Allah malam ka warware min yadda abin yake. To ai gashi na warware ma. Da haka babu zancen aje ai DJ cakuduwar maza da mata. Shi wato kiɗan ko da akwai wanda arna suke, to bai kamata musulmi su koyi da su ba. Su musulmi sai su yi nasu daban. Yanzu kaga waye zai ce kwalliyar amarya laifi ce? Akwai? To amma akwai kayan da amaranmu suke sa bai dace su sa ba, kayan coci ne asalin su, kiristoci ke sa. Bai kamata a ce amaryar musulmi da amaryar arniya su zama kwalliyar su iri ɗaya ba, bai kamata ba. To kaga in kana so ka haramta na arnan, ba zuwa za ka yi ka ce kwalliyar amarya haramun ba ce, a'a, kwaikwayon arna za ka ce haramun ne, ba sai kawai a kwalliyar amarci ba. Duk abin da arna suke, musulunci ya umarce mu da mu saba musu ne. Da haka hatta a bukukuwansu mu saba musu, a shagulgulansu mu saba musu, a komai nasu mu saba musu. Khalaful Yahuda wan nasara, hadisai ne da yawa manzo Allah ya ta gaya mana, ku saba wa yahudu da nasara, ku saba wa yahudu da nasara. Takadda ta kusa da ta ƙarshe, in ba manta ba ina jin mako ɗaya ko biyu da suka wuce, akwai 'yan uwanmu ɗaliban ilimi daga garin Zaria, almajiran malaminmu Malam Albani marigayi, Albanin Zaria kenan ko, waɗanda suka turo mana da takarda ta sanarwa na za a buɗe Albani TV, tasha ce ta satellite kamar Sunna TV da Afirka TV da Wisal TV da Manara TV. To da haka yanzu za a buɗe Albani TV. To a wancan lokacin bayan na karanta mana takardar, na yi tsokaci akan cewa ya kamata su faɗi a ina za a same ta, saboda waɗanda suke so su kama su gaya wa masu satellite ɗinsu su zo su yi musu sacin a saita musu ita.
To shine yanzu suke faɗar inda za a same ta ɗin don a sake sanar da 'yan uwa. Suka ce tashar Albani TV ta fara shirye-shiryenta a kan channel na Afirka TV, ma'ana inda ake samun Afirka TV a nan za a same ta. Sannan ana iya kama ta idan an yi scanning, ma'ana an yi sacin kenan, kusa da tashar Sunna TV, Afirka TV, kuma a koda yaushe. To Allah ya sa ta fara a sa'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa. Da haka duk wanda yake son ire-iren waɗannan tashoshi na alkhairi da shirya a gidansa, to ga ƙarin dama ta ƙara samuwa. Kamar yadda na faɗa a karatun Riyadus Salihin da karatun tafsiri na Turayam jiya, akwai wani bawan Allah sunansa Fahad Muhammad, ɗan Najeriya ne amma mai karatu a ƙasar China, kuma yana jarabawa ta ƙarshe. Da haka ya ji ayyukan da Arisala Foundation take yi na kai ziyara gidajen gyaran hali da gidajen marayu da gidajen gajiyayyu. To da haka sai ya turo mana da dila guda ta kaya, yana tawassuli da wannan Allah ya bashi nasara a jarabawarsa ta ƙarshe. To muna taya shi roƙon Allah ya karɓa masa kuma ya sa ya nasara a jarabawa ta ƙarshe da yake yi da dukkan sauran abubuwan da ya sa a gaba nan gaba a rayuwarsa, da kuma dukkaninmu baki ɗaya Allah ka haɗa mu a cikin haka. To abin da ya turo mana akwai riga da wando set 12 a cikin dilar, kuma kaya ne da kakku na gani na faɗa. Akwai wando jeans guda 51, akwai riga t-shirt guda 60, akwai rigunan sanyi guda 35, akwai jallabiya guda 10. Idan aka haɗa gaba ɗaya abin da dila ta ƙunsa kaya 173. To sanadiyar haka muka ga cewa tun da lokacin sanyi ne kuma akwai wasu abubuwa na buƙata bayan wa'annan da ya kawo wanda ya kamata a ce a tafi da su wa'ancan wajaje, kuma musamman waɗansu ma za su so a ce su ma sun ba da gudunmawarsu, don ko yanzu masu 500 masu 1,000 suna ta saka a akawun ɗin Arisala. Wasu in sun saka sukan yi min text cewa dan Allah su kar a kama sunansu, dan Allah kar a kama sunansu. To ko ba mu san ku ba, Allah ya san ku, kuma Allah ya tsarkake mana da mu da ku niyoyinmu baki ɗaya, ya sa dan shi muke yi. Da haka muke ganin ya dace kafin mu isar da waɗannan kayayyaki zuwa ga inda za mu kai su, mu sake ba da dama ga wanda yake ganin shi ma zai ba da tasa gudunmawar idan ya bayar. Kuma muna yi wa mutane hannunka mai sanda akan abubuwan da aka fi buƙata a lokacin sanyi. Akwai sabulun wanka, akwai sabulun wanki, akwai man shafawa, akwai bargon rufa, akwai hular sanyi, akwai safar kafa da safar hannu. To waɗannan abubuwa ga duk wanda yake da damar bayarwa ko taimakawa, insha Allahu yanzu mun sanar rana ita yau ma za mu karɓi sakamako. To daga nan kuma insha Allahu za mu sanar da lokacin da za mu je. Idan za mu je za mu iya faɗa openly cewa za mu tafi, wanda zai zo da abin hawansa, yauwa, wanda zai zo da abin hawansa inda za mu je, to sai ya zo ya raka mu. In kuma ka san wajen kawai sai ka tare mu a can. Yanzu muna ta dubawa mu ga wani gidan kurkuku ya kamata mu je, sannan kuma wani gidan gajiyayyu ya kamata mu je. Sai mun gama haɗa abin da za mu haɗa, sannan insha Allahu za mu faɗi lokacin da za mu je ga waɗanda suke son su raka mu. A satin da ya wuce akwai wani bawan Allah da ya ji, ina jin satin da ya wuce ne ko? Satin da ya wuce bayan an tashi da karatu mun yi magana akan taimako da aka saba haɗawa na siyan mai. Akwai wani bawan Allah da ya alkawarin 5,000 5,000, ya ce insha Allah duk wata zai rinka bayarwa, kuma ya bayar da ta wannan watan gashi ta zo. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karɓa masa. Akwai wata mata ita ma da ta turo ta asusun Arisala 5,000, sannan ta yi min text ta ce wannan 5,000 ɗin na man masallaci ne, da haka su 'yan Arisala za su fito da ita su dawo mana da ita. Ita ma ta ce kar a faɗa, amma dai ni na ga alat ɗin, na ga sunanta, amma tunda ta ce kar a faɗa ba zan faɗa ba. Akwai wani bawan Allah Nuhu a ƙasar Italy, Wanda shi ma ya je min text jiya, mun dai doguwar tattaunawa da shi, ya ce shi ma zai rinka ba da 10,000 10,000 na siyan mai duk ƙarshen wata, amma insha Allahu zai ba da na shekara guda. Da haka insha Allahu shi ma in ya bayar za mu faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka kowa da alkhairi. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Damuwoyinmu Allah ka san da su, Allah ka yaye mana. Waɗanda muka yi tarayya a kansu da waɗanda muka bambanta da juna, Allah Maɗaukakin sarki ka san su, Allah ka biya mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma Allah ka alkinta ta ka riƙa mana. Allah Maɗaukakin sarki shugabanninmu kai musu jagoranci. Ƙasar mu matsalolin da suka addabe ta, Allah Maɗaukakin sarki kai mana maganin su. Allah fanɗararrun cikin mu Allah ka shiryar da mu baki ɗaya da su. Allah dukkan wanda yake da mummunan nufi ga wannan ƙasa tamu, Allah in mai rabon shirya ne ka shiryar da shi. Allah in ba mai rabon shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganinsa. Allah ka haɗa kan al'ummar Najeriya baki ɗaya akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ka kare sharrin dukkanin shashinmu daga shashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.